Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar da ku sani dai, har kullum ni ne naku Mariri Boss. Kamar yadda ku gani a title, hanyoyi shida mafi sauƙi na kasuwanci a YouTube. Abubuwa sana'a shida da ya fi kowanne sauƙi a YouTube in za ka yi. Yanzu za mu faɗa muku sana'o'in da domin ganin wannan abun ya kamata, yana da kyau a ce ka tsaya ka natsu ka bada lokacin ka, kar kuma ka yi skipping ɗin bidiyon nan ko ɗan kaɗan, don haka ne kaɗai zai iya sa ka fahimce mu daga farko har zuwa ƙarshe. Sana'an da za ka fara a YouTube mafi sauƙi babu kamar sana'a shida. Babu sana'a mafi sauƙi a YouTube kamar sana'a ɗaya, shine karanta littafi. Har in ka iya yaren Hausa, za ka je kasuwa a cikin 2 zuwa 3 ka yi ɗaya, ko ka siyo littafi na yaudara, ko ka siyo littafi na abun nan na soyayya, ko ka siyo littafi na mutuwan aure na zaurawa haka, ko na tsafi da sauransu dai. Littafi dai mai kyau dai wanda yake jan hankalin mutane, babu kamar dai na soyayya zuwa dai duk abin da kake so. Ka je ka siyo littafi in ka iya karatun Hausa. Za ka yi downloading ɗin abuna, za ka zo ka shiga recording, ka sanya recording, kana yin abun nan littafi, kana karanta wannan littafin, ka karanta, ka karanta, ka karanta, ka karanta, sai ka daina, sai ka karanta har ka gaji, sannan sai ka sa stop. In ka huta ka zo ka ci gaba. In ma baka abun nan ba ne, in ma ka yi shi guntu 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 ma duk ba mai wahala ba ne. Za ka zo ka yi downloading application ɗin abun nan Video Maker ko kuma KineMaster ko kuma Video Show, sai ka hauro da guntu guntun nan, ka ɗora hoto, ka gyara hoton, sai ka hauro da guntu guntun nan, ka har haɗa su, ka jojjona su kawai, sai ka sake shi, ka fitar da shi kamar bidiyo, sai ka ɗora a YouTube ɗinka. Littafi kaza, littafi mai suna kaza, kashi na kaza. A ƙasa ka zo da wajen description ka rubuta littafi ne da ya danganci na soyayya, na mene da mene, akwai kaza da kaza da kaza da kaza, duk kai bayani a kai. Wannan shine hanya ɗaya da yake da sauƙi a hanyoyin da ake yin kasuwanci a YouTube. Sannan kuma hanya na biyu shine kowace irin kasuwa kake yi, kowane irin kasuwa kake yi, in dai ka san kasuwan nan ya danganci gwada basira a kai, shi ma za ka na iya yi, kana ɗauko yayin da za ka yi wani aiki mai muhimmanci, sai ka ɗauko waya kana video recording ɗin wannan aikin, yadda za kana faɗa wa mutane ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, har ka gama sai ka tura bidiyon nan ka sa yadda za ka yi kaza. Amma kuma ana so ka kama direction ɗaya kawai. Yau ka karanta littafi, gobe ka yi comedy, jibi ka ɗauko menene, ina ka kama direction ɗaya a fi so. Ka ji hanya na biyu kenan. Hanya na uku shine comedy. Comedy yana ɗaya daga cikin abubuwan da hanyoyin da ake samun abana ake mallakan mutane over a YouTube a cikin Najeriya, ko in ce Afirka, kai ba Afirka ba, har outside ma baki ɗaya. Ka ji abana na uku kenan, ai eh, na uku kenan ko. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta, idan har ka duba wajejen ƙasa da ɗan bidiyon nan kaɗan, akwai gurin da aka rubuta subscribe. Har in dai ba da jan rubutu ba ne, in ka ga da baƙin rubutu ne, to ka bar shi, ba sai ka ba, haka yana nufin ka taɓa yi kenan. Idan kuma ka gan shi da jan rubutu, to baka yi ba, sai ka yi, ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To hanya na gaba, wannan na uku, hanya na huɗu. Hanya na huɗu shine na gaba shine tutorial. Kamar yanzu ka faɗo abin da ka fi ƙwarewa a ciki. Kamar misali a ce ka fi ƙwarewa a Facebook, to sai ka na yin tutorial, ka ɗauko, ka shiga abun nan, ka shiga Play Store naka da niyyar ɗauko downloading ɗin abun nan, abin yin recording, sai ka rubuta screen Screen recorder. Screen recorder, sai ka danna download. Oh, ban buɗe data ba. In ka danna screen recorder, sai ka danna download. To zai nuna maka. To kun ga screen recorder, ga su nan duka burjik, sai wanda ka zaɓa za ka yi aiki da shi. Sai ka yi downloading ɗin guda ɗaya, ka installing ɗin shi, ka zo ka saita shi, ka fitar. Sai ka fara upload, ka fara kunna shi. In ka kunna shi, in ka fi ƙwarewa a Facebook ne, sai ka shiga Facebook. Da ka kunna shi, sai ka shiga Facebook, sai ka ce wa mutane ga yadda za ka yi ka ɗora hoto a profile, ko kuma ga ma yadda za ka yi ka ƙirƙiri Facebook account na Facebook, ga yadda za ka ƙirƙiri group a Facebook, ga yadda za ka ƙirƙiri abin nan page a Facebook. Kai kar ka ga ka sani, ka kaman kowa ya sani ne, ina akwai wanda bai san komai ba game ga harka. Amma in kai kana yi, kana yi, kana yi, nan gaba za ga mutane suna biyo ka suna kalla, mutane suna biyo ka suna kalla, nan gaba kawai lokaci ɗaya sai labari. Wannan shi ne hanya na huɗu mafi sauƙi da za ka yi kasuwanci a YouTube. Sannan hanya na biyar shine akwai masu yin abun nan season video, ko da ke wannan yana ɗan wahala. Hanya na biyar shine akwai masu bibiyan fina-finan 'yan Hausa fim ko kuma kowane irin ne fim. Ka duba gurin da ya kaɗan ba da dariya haka, ya ba da comedy a fim ɗin mutum. In ka duba gurin da ya burge ka, sai ka ɗauko shi, ka zo ka shiga abin nan Play Store naka, ka rubuta abin nan. Oh, in ka ɗauko wannan ɗan guntun bidiyon, sai ka yanka daidai inda kake so, sai ka ɗora shi kawai a YouTube channel naka, ka rubuta mai suna. Haka za ka ta yi duk fim ɗin da ka gani, da fim ya fito, musamman sabon fim da ya fito kawai, sai ka yi ƙoƙarin ka kalla duk wani gu da ka ga ya ba da dariya, sai ka zo ka sanya shi. Ka ɗauko application kamar Viva Video, Video Show, Video Maker, KineMaster, Viva Cut da menene dai, duk suna da application ne wa'yanda za ka na iya ɗaukowa, ka zo ka ɗora wannan abin a kai, ka ci gaba da aiki. Sannan kuma hanya na shida da yake da sauƙi wajen yin abin nan, wajen yin sana'a kasuwanci a YouTube. Hanya na shida shine, akwai abin nan, yana da ɗan wahala gaskiya. Shi na shida abin nan, za ka shiga Play Store naka ne, ka rubuta abin nan, video to cartoon convert, video to cartoon converter. Za su turo maka da application, sai ka shiga. In ka za ka ɗan sassaita, za su maka wasu tambayoyi ka ɗan gani, ko na waƙa ko na bidiyo ko na me, in dai har ya baka sha'awa, to ka ɗauko ka hauro da shi cikin wannan application ɗin. Ka hauro da shi cikin wannan application ɗin, akwai inda za ka yi converting ɗin wannan bidiyon mutanen duka da komai da komai, zai koma kamar na cartoon. In ya koma na cartoon, ka kuma sai ka ƙirƙira mai suna ko sai ka ɗora a naka channel ɗin. Wannan ma ba ana matuƙar samun abin nan, ana matuƙar samun 'yan kallo ta nan hanyar sosai ba kaɗan ba. Sannan kuma ga masu abin nan, ga masu tambaya na wane hanya ya kamata su bi domin su girmamar da channel ɗinsu, su samu subscribers, su samu viewers, watch public hours da su waye waye. Akwai waɗanda suke bi suke damfaran mutane, zaka ji sun ce zan siyar maka da, muna siyar da public watch hours ko viewers ko kuma subscribers. To kada ka taɓa yadda, damfara ne kawai, in ba za a yi a gaban ka ba ne. Mafita ɗaya shine za ka samu mutum da yake da babban channel wanda in ya yi magana ko kuma yana channel amma kuma yakan fito yin magana a channel ɗin shi, akan ɗan ji maganarsa. Sai ka je ka abin nan, sai ka je ka searching, sai ka je ka same shi ku yi magana, ko kuma ko a waya ne ka kira shi ku yi magana. Wane, eh to ina so a mun tallan channel ɗina ne saboda in samu viewers sosai. Wasu kuma in kaman za ka fara shiri kaman season film haka ko comedy, za ka ba da wani lafiyayyen comedy ko kuma lafiyayyen dai acting haka, Ko kuma tallan littafi ne ko me ne, duk dai oho za ka bayar. In ka yi bidiyon sa, in ka ɗauka bidiyon, sai ka tura wa mutumin, shi kuma sai ya sanya tallansa. Da wannan bidiyon ya yi ya ƙare, shi kuma sai ya fito ya ce, to domin kallon bidiyo iri kaza da kaza da kaza da kaza, ku je channel kaza, ku yi searching channel kaza a YouTube, ku danna mai subscribe, ku yi waye da waye. To sai ga mutane suna biyo ka bila adadin fiye da yadda kake da tsammani. Amma ba ka je ka ce za ka ba mu wani kuɗi, ka faɗo. Za ka ba mu wani kuɗi wai ya yi maka, ya siyar maka da subscribe, to ƙarya ne, ka faɗo. Sai dai ya yi maka talle. In ya yi maka talle a channel ɗinsa, to ba shakka za ga mutane da suke zuwa sosai. Ko ni yanzu ina da roƙon alfarma ku yi abin nan, ina roƙon alfarma. Wannan ba shi channel ɗina na farko ba, ina da channel babba mai suna Mariri Boss TV. To ku yi searching Mariri Boss TV, ku abin nan, za ku ga channel ɗina ya zo, sai ku shiga ku danna mun subscribe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin in dinga sanar da ku, domin samun sababbin ƙayatattun shiri. Sannan akwai wani shiri da ma da zan fara, wai Waye Ni sunan shi. Waye Ni shiri ne da ya ƙayata, ya zo da salo na ban mamaki wanda za ka ga abin nan outside a cikin Afirka, za ga mutanen Afirka, mutanen ƙasashen waje a cikin Afirka ana mu'amala da su. A cikin nan Najeriya muna mu'amala da su. Sannan kuma za ka ga abin nan yadda ake yin su dabaru dai na tsafe-tsafe a fina-finan ƙasashen waje, duk za ka gani a cikin wannan shirin da za mu fara in sha ga Allah. Mu dai abin da muke so shine ka je kai mana subscribe da kai da zarar mun ɗora. Ba iya wannan channel ɗin ba, akwai channel mai suna Dogari TV, sai Mariri Boss TV. To ni yana ku yawa ga masu tambaya na akan in yi musu tallan channel ɗinsu, ga number kamar haka: 091 32, sai ka danna 99 guda biyar, ƙarshe ka ƙare da 2. Shikenan, number waya na kenan. Sai na ji ku.